Kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. Wata rana wata mace mai ita Juma ta tashi daga garinsu ta tafi Soro don ta ziyarci iyayenta da ke can. Tana cikin tafiya sai waɗansu 'yan gari shaiɗanu suka tare ta suna yi mata ature suna jifarta wai baƙauyiya ce don adonta ya sha bamban da irin nasu. Yara suka ji ana ihu suka yi ta zuwa suka tasan mata, masu jifa na yi, masu mari na yi, suka kifar mata da 'yar tsarabar da ta shiryo ta kawo wa iyayenta. Juma ta ruga ta nufi gidan sarki wai ita ta kai ƙara. Sai mutane suka ce mata, da ma kin dangana don kin kai su ga sarki sai ki ɓata bakinki a banza, in ma kin yi arziki allura ba ta tono garma ba. Juma ta ce, to in kuwa ban kai ga sarki ba ku ku biya ni. Mutane suka ce mata, mene ne na baƙar magana, tafi mana, wane ne bai san wuya ba, ɗakin kura a shiga a fita da gurje-gurje. Juma ta sa kai za ta wuce, wani tsoho ya ce mata, ‘'yata kada ki riƙe ta mutane, wannan sarki yana nan dai ne ƙwaƙwai ya babu, shi bai kula da a zage shi ba balle ya kula da in an zagi wani ya yi hukunci. Shi dai muddin cika cikinsa ko marinsa ka yi ba ya ce maka komai. Al'amarin nasa ba mu san kansa ba. In dai haƙuri ne haka wannan ya wuce na Muhammadiyya. In ko sakarci ne sai mu ce Allah ya sawwaƙa. Yanzu nan garin da rana sai ɓarayi su je su yi maka ƙwace ana gani ƙiri-ƙiri, in kana da ƙarfi ka sa ɗan dantsenka ka tsama. In ko ba ka da ƙarfi sai ka dangana ka ce Allah ya isa. Da Juma ta ji haka sai ta durƙusa ta yi wa tsohon nan godiya ta ci gaba ta nufi gidan sarki. Dai tana kuka, da zuwa ba ta zame ba sai gaban karagarsa inda ake fadanci. Ta durƙusa ta ce, Allah ya baka nasara, yanzu da zan shigo nan gari yara suka tarye ni suka ba ni kashi suka yi mini rotse suka kwashe 'yan kayana suka gudu. Na yi na yi in haɗe baƙin cikin nan in ƙyale su na kasa kannewa. Saboda haka na zo gare ka yanzu ka taimake ni, ba so nake ka tara yaran garin ka yi musu faɗa ba ko kuwa ka yi mini wani alheri. Abin da nake so ka taimake ni da shi shine yadda zan yi in koyi haƙuri da rashin kula da al'amura yadda na ji kai kake yi. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka, don ni ma in riƙa jurewa da tursasawar da mutane ke yi mini. Domin lallai na gaba ba don ya tsawata aka sa shi ba, domin ya yi haƙuri ne, ya yi zamansa ya ƙyale mutane su yi zaman kifaye a ruwa, kowa ƙarfinsa ya fishe shi. Da sarki ya ji jawabin matar nan sai ya fahimci ya yi kamar wanda ya tashi daga barci. Ya fara tara yaran nan tukunna, ya hore su bisa ga abin da suka yi wa Juma. Ya kawo kuɗi kuma masu yawa ya ba ta sakayyar abin da aka yi mata. Shi kuma tun daga rannan ya zama wani ƙaƙuza cikin al'amuran mulkinsa. Ya zama ba sani ba sabo, kowa ya ɗebo da zafi bakinsa.